Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 24. Tashi ta yi ta hanyar motar da suka zo ƙafafuwanta duk ƙura. Takalman ta kuwa bata ma san a ina suka rabu ba don masu tudu ne. Kwal Ishaq yana tsaye yana bin ta da kallo. Ba dai fushi ta ba saboda karensa ya biyo ta. Ya tambayi kansa. Yana kallo ta buɗe motar Amatullahi ta faɗo jikinta suka runguma juna. Wannan uwa da ‘ya sai Allah, ya sake faɗa a ransa sannan ya juya ya tsinto mata takalmanta. Kafin su kai ga shiga gidan su Umma sun fito gaba ɗayansu. Hajiya Lubabatu ta ce, "Allah sarki Asma'u, muna ciki kina fama da karen nan. Ni ma kaina tsoronsa nake yi. Wani abokin yayansu ne ya je Turai ya kawo masa tsarabarsa, wai tsada ne da shi. Sai ɗan karen muni kamar a gudu." Umma da Mama suka yi dariya. Ita ma banda abinta ai da ta tsaya. Yawanci karnuka ba sa bin mutum idan ya tsaya wuri guda. Umma ta faɗa tana kallon 'yarta wacce har yanzu jikinta bai daina rawa ba. Hajjo ta riƙe hannun Asma'u suka shiga ciki. Ki daina zancen kada ta gudu Bara'atu. Ko ni nan na ga kare sai inda ƙafata za ta kai ni. Haka na yi ta fama da na Garzali. Na rasa dalilin da yake sa mutane ke kiwon sa. Mama ta ɗauki Amatullahi suka shiga ciki. Bayan sun zazzauna Kwal Ishaq ya shigo ya zauna a kan wata kujera daga gefe suka gaisa da su Umma. Ya yi ta ƙoƙarin su haɗa ido da Asma'u saboda yana son su yi magana ya ba ta haƙuri, amma sam ta ƙi kallon sa. Amatullahi ita ma yau gaishe shi kawai ta yi ta sake lafewa a jikin Asma'u. Ya yi ɗan murmushi ya tashi. Sai ya yi da gaske don ya ga alama yadda Asma'u ta yi fushi Amatullahi ko dai ba fushi take yi ba, ga dukkan alamu halin da ta ga Umminta ya sa jikinta ya yi sanyi. Shi burge shi ma suka yi yadda suka shaƙu suke son juna. Hira suke yi sosai kamar sun jima da sabawa da juna banda Asma'u. Ana ta jan Amatullahi da hira ta ƙi sakewa. Daga baya ne ta hau ba da labarin karen da ya biyo Umminta har tana cewa za ta faɗa wa babanta ya kai shi bola ya yar. Sai da suka yi sallar magariba suka tashi tafiya da Yassar ya dawo. Sannan ne Asma'u ta ɗan sake suna hira da Bilkisu tana ba ta labarin makarantar da take yi. Sun fito za su tafi Kwal Ishaq shi ma ya fito sanye da shirt maroon da baƙin wando. Idan ka gan shi ba ka ce ya yi wa shekara 40 baya ba, saboda yanayin aikinsa yana taimaka masa wurin kula da jikinsa sosai, sai ƙamshi yake zubawa. Ya ce da Hajjo, "Bari na rage muku na ga kamar a matse kuke a motar." Yassar yana dariya ya kalli Kwal Ishaq da girmamawa, tun da ya ji soja ne yake burge shi. Duk nauyin ya Asma'u ne dama ya kusa sace mana taya. Shi ma harara ya samu. Dama tun da Kwal Ishaq ya fito ta ƙi kallon inda yake tsaye ma, saboda karensa. Ji gudun da ta sha, duk 'yar kwalliyar da ta zauna yi hawaye da gumi sun goge mata. Idonsa a kanta ya ce, "Ni Hajjo zan ɗauka kawai da 'yata Bilkisu, mu je ki raka ni." Cike da murna ta shige ciki za ta ɗan gyara fuska. Hajjo buɗe bayan motar Yassar. "Soja, raba ni da wahalar 'yarka, kana kallo yau wani maƙalewa take jikin mamanta. Ka ɗauke su dai tare ka bar ni da 'ya'yana." Gani take kamar karen nan zai sake biyo umminta ne ko Safinatu. "Mu dai duk babu laifinmu don karen babanki ne," Hajiya Lubabatu ta faɗa. "Babana wai naka ne?" Yarinya ta tsare shi da ido ya ce, "Bani aka yi, amma yau zan fitar da shi daga gidan nan. Ummina ba ta son kare, da ina da ƙarfi sai na yi faɗa da shi na yi masa duka. Har kuka fa Ummi ta yi ɗazu ba ka zo da wuri ba, ka kama shi. Mama ta ce yau taka ta same ka an taɓa wa takwarata umminta. Duk surutun nan da ake yi mana za a je wurin Baba ga shi ta ganka babu magana." Duk abin da suke yi Asma'u ba ta ce komai ba, sai tura baki da take yi a duk lokacin da Kwal Ishaq ya kallo inda take. Hannun Amatullahi ya kama zai saka ta a gaban mota. "Mu je na baki cin hanci, za ki sha ice cream ko? Ni dai ba na cin hanci." Ta kama hannun Asma'u, "Ummi in ce zan sha ice cream ki yi min ɗin." Murmushi kawai ta yi sauran suka yi dariya sannan aka shigo mota. A dole ta shiga bayan motarsa ba don ta so ba suka yi sallama da Hajiya. Bilkisu na gaba ita da Amatullahi aka bar ta ita kaɗai a bayan. Hirarsu suke yi sai Bilkisu ta yi ta ƙoƙarin saka ta a ciki. Sun yi tafiya kaɗan ya ɗauko sabuwar wayarsa mai kyau ya miƙa wa Bilkisu da ke ta nacin ya bata ta gani a gida. Ya kira har da earpiece. Ta ɗan ware ido za ta fara murna ya ce da ita yana mai kallon titi, "Ba fa kyauta na baki ba, ki gani dai har sai kin gaji. Amma ki toshe kunnuwanki da earpiece, hira nake son yi da Asma'u." Dariya Bilkisu ta soma, Asma'u kuma ta ji faɗuwar gaba da kunya a lokaci guda. Ba ta taɓa jin ya ambaci sunanta ba ma sai yau. Shi kuwa gogon sai ya dake. "I'm serious Bilkisu, idan kika ji hirata za ki gamu da ni." Yau Uncle dariya yake bata amma ta san tabbas ba wasa yake yi ba. Tana ƙoƙarin ɓoye dariyar ya ba ta wayar da ba ta kai waccan ba.
Kunnawa Safina wani abin da zai ɗauke mata hankali. Bilkisu ta bi umarni ta ɗan juyo ta kalli Asma'u ta yi murmushi sannan ta juya. Gyaran murya ya soma yi yana kallon madubin gabansa. Sai dai kan Asma'u yana ƙasa tana wasa da wayar hannunta. Asma'u, ɗago kanki. Kasawa ta yi har da ƙara jan mayafi ta rufe rabin fuskarta. Shi ko kunyar Bilkisu baya ji ne? Da ke nake fa, ta ɗan ɗago a hankali suka haɗa ido ta madubin. Good, kin wuni lafiya? Shiru ta yi wannan karon ma. To me za ta ce babba da shi yana gaishe ta? Idan baki buɗe baki ba za mu yi ta zagaye garin nan ne kawai, idan 'ya'yana sun ji yunwa na tsaya na saya musu abinci. Cikin siririyar murya ta ce, ina wuni. Baki amsa nawa ba ni ma ba zan amsa miki ba. A kunyace ta ce lafiya. Amma ba ƙalau ba ko karena ya janyo min yau babu gaisuwa bare ɗan kallon nan nawa da kike satar yi ki yi murmushi. Ai tuni bakinta ya ware wa ni ɗin. Murmushi ya yi don ya san ba ta ganin sa, dama so yake ta yi magana kuma ta yi. Yadda ta ji muryarsa kamar ransa ya ɓaci ya ce ƙarya na yi ne? Kafin ki koma gida sau nawa ina kama ki kina kallo na. Da mun haɗa ido sai ki yi saurin ɗauke kai. Kamar ta yi kuka ta ce ba cewa na yi ka yi ƙarya ba, ƙila dai kawai sa'a kake yi idan na kallo inda kake sai ka ga kamar kai nake kallo. Allah sarki ni, ina ta tunanin ni kike kallo ashe ban kai matsayin ba. Ki yi haƙuri na yi misunderstanding ɗinki. A tunani ni ma yanzu na zama makusancinki. Jikinta sai ya yi sanyi ba ta ji daɗi ba kuma. Ba haka nake nufi ba, ina kallon ka wani lokacin. Dariya har da dukan sitiyari. Aha, na sani ai, to kallon me kike yi min? Amatullahi an samu game hankalinta ya yi can, Bilkisu ko banda dariyar da take yi a ciki-ciki danna wayar take yi ba tare da ta san me take dubawa ba. Asma'u duk ta daburce. Wai me yasa yake yi mata haka ne? Ya sake maimaita tambayar ta ce kallon ka nake yi a matsayin yayana. Ya girgiza kai, ni ba wanki ba ne ba. Ta yi saurin cewa to a matsayin baban Ama. Wannan ai na daɗe da zama. Kawo wani dalilin dai, if not zan yi tunanin kallon soyayya ne. Zuciyarta ta ji kamar ta fito ta baki da ya faɗi hakan. Bilkisu ta kwashe da dariya har da ƙwalla, yana kallon ta ma ta kasa riƙewa. Haka muka yi da ke? Bari mu je gida zan yi maganin ki. Ya juya kaɗan, ina jin ki Asma'u, wani irin kallo kike yi min? Ta fuskanci ƙure ta yake son yi kawai sai dariya yake mata ta daure ta ce irin kallon da kake yi min. Birki ya taka a tsakiyar titi babu shiri don bai taɓa kawowa za ta faɗi abu makamancin haka ba. Sai kuma ya yi murmushi ya ja motar. Zan ba ki amsa Asma'u, zan ba ki amsar da ta dace da irin kallon da nake miki. Duk da ta ji kunya sai ta dake. Shi ne yake ta yi mata tambayoyi ga shi kuwa ta yi sa'ar kawo ƙarshen tambayar. Har zuciyarta Bilkisu ta ji daɗin wannan abu, don ta gama yankewa kawai soyayya suke yi ko za su fara. Ai kuwa Hajiya za ta ji albishir da ɗumi-ɗuminsa. Shiru ya ziyarci motar sai kiɗan game ɗin da Amatu take yi. Shofiyal ya kai su wani kanti a titin Tal'udu ya ce su shiga zai saya wa 'yarsa ice cream. A baya Asma'u ta rinƙa bin su ya yi ta ɗibar kayan kwaɗayi. Bilkisu ma ta zaɓi nata ya ce saura Asma'u. Cewa ta yi na Amatullahi ya ishe su, ya ce bai yarda ko ledar alawa ta lasa ba a ciki. Sai da ta yi murmushi ta ɗauki wata alawa guda ɗaya. Yayi ta ƙara ta ƙi, sai ya ɗauko mata faket ɗin alawar ya wuce ya biya. Ta yi masa godiya sosai da suka koma mota ya ce babu komai. Gudun kar ice cream ɗin ya narke ya ce su ɗauka su sha. Bilkisu na ɗauko robar ta ce, "Uncle, irin wanda Anty Badar ke so ne wannan." Asma'u ta ce, ita ma ƙanwar Ummanki ce? Tana lasar cokali ta ce, a'a, matar Uncle Ishaq ce. Ya ɗan girgiza kai, tsohuwar matata dai. Yanayin maganarsa zai sa mutum ya san akwai wani abu na rashin daɗi tsakaninsa da matar tasa. A take Asma'u ta ji tana son sanin labarin Uncle Ishaq. Ita bata san ya taɓa aure ba har tana tunanin me ya zauna yi mai bin sa ta ajiye kamar Bilkisu. Ba su sake wata hira ba har suka isa gida. Bilkisu ta taya Amatullahi ɗibar kaya tana murna za ta nuna wa Umma. Asma'u za ta fito daga motar ya dakatar da ita. Ƙafarsa ɗaya kawai ya sauke daga motar, ita kuma har ta rufe inda ta fito. Mu ga wayarki. Ta miƙa masa tana jiran ta ga abin da zai yi da ita. Ta yi mamaki sosai yadda aka yi ya iya buɗe lock ɗin wayar ba tare da ya tambaye ta ba. Ya gane hakan a yanayin kallon da take masa. Ya ɗan kashe ido yana duban ta. Lock ɗin naki ba mai wahala ba ne, ki cire pattern ki saka wani kada ki haɗu da irin su irina masu bincike babu izini. Ta ɗan tura baki. Kai ma ai baka nemi izinin ba. Ni da muke satar kallon juna ai bana cikin masu neman izini. Ta sunkuyar da kanta cike da kunya. Ya gama 'yan dube-dubensa ya miƙo mata wayar. Please ki canza min suna, meye kuma Baban Safina sai ka ce irin mutanen da ɗin nan. Tsoronta ɗaya kada Umma ta fara neman ta ko a yi tunanin akwai wani abu tsakaninsu. Ta ce to me zan saka?
Ke da wayarki kin fi kowa sani. Kawo zan canza idan na shiga ciki. Ni zan canza miki, faɗi sunan da zan saka sai na bar ki ki tafi. Dama haka kike so mu yi hira mu biyu, shi ya sa kika hau fushi da ni saboda kare. Allah na gode maka. Ta faɗa tana tunanin yau me ya same shi. Duk ta rasa yacce za ta yi da shi. Ni ma na gode masa. Ina jiran ki, dare yana ƙara yi. Yaya, bai yi ba. Ba na ce ni ba yayanki ba ne? Su Ja'afar sun ishe ki yayye. Ni wani matsayin gare ni daban duk da har yanzu ban tantance shi ba. Daga ciki ta ji Amatullahi tana ƙwala mata kira, da sauri ta ce Jiƙamshi. Jiƙamshi ya nanata yana kaɗa kai. I like it. Gyara sunan ya yi a wayar sannan ya miƙa mata. Jiƙamshi zai kira ki anjima insha Allah. Yauwa, sannan karen nan ba zai sake kwana a gidanmu ba, ina fatan hakan ya yi miki. Kai da abinka, babu ruwana, sai da safe. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ji daɗin addu'ar ya ce amin. Daga nan ta shige ciki ta tarar da su Aina'u an saka kayan kwaɗayi a gaba, Hajji tana ta mata faɗan ta rage sha saboda Husna. Bilkisu kamar 'yar gida suna ta hira sai da ya yi mata waya ta fito suka tafi. Ranar Asma'u tunani ta rinƙa yi kala-kala game da Jiƙamshi. Idan ta gan shi wani daɗi da faɗuwar gaba take ji. Sai dai kuma ba ta so abin ya zurfafa. Ta riga ta san ba ta da wata kima ko darajar zama matar wani. Gara kawai kada ta bari abin ya yi nisa. Waye zai auri mace mai 'yar kafin fatiha? Ko ta yi aure ta tabbatar gori zai biyo baya, ko daga mijin ko daga 'yan uwansa nan gaba. Shawarar da ta yanke wa kanta bai wuce ta koma makaranta ba ta nemi abin da za ta riƙe Safinatu Abubakar, don ba za ta so zamewa Ummanta ƙarin nauyi ba, tunda har an fara zancen saka ta a wata makarantar kuɗi, inda yaran Shema'u suke zuwa. Da wannan tunanin ta dake zuciyarta ta kira wajen sau 10 kafin ta kwanta ta ƙi ɗaukar wayar, duk da yadda take ji a cikin zuciyarta. Ba ƙaramin damunsa rashin ɗaukar wayarsa da Asma'u take yi ya yi ba, sai dai kuma ya ƙudiri niyyar ba zai bar ta ba. Murmushi ya yi, yana son mace mai jan aji, amma ba zai bari ta ja masa aji da yawa ba saboda yadda yake ji da ita a zuciyarsa. Har mamakin kansa yake yi, bai yarda son ta yake yi har haka ba sai bayan 'yar hirarsu ta ɗazu. Yana son muryarta, kunyarta, yanayinta. Ya ɗan shafa kansa yana murmushi ya tura mata da text, Asma'u Ummin Safina ki shirya. Dan Jiƙamshi da gaske yake, kiran wayarki kuma yanzu na fara, good night. Hannunta har rawa ya soma bayan ta karanta text ɗin. Wani abu ta ji ya ratsa jikinta gaba ɗaya don daɗi. Bayan Abubakar ba ta taɓa tunanin sake jin wani abu makamancin wannan akan kowane ɗa namiji ba sai akan Col IM Jiƙamshi. Sai dai kuma wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Yaudarar kai ne ma ta yarda, wani abu ya yi nisa tsakaninsu. Ta fi kowa sanin ko ita wace ce. Ba ta cikin mata da za su samu rabon aure a wannan duniyar. Daɗin daɗawa Jiƙamshi ba ƙaramin mutum ba ne. Yana da wata kima ta daban a idonta. Sam ba za ta so su yi rabuwa mara daɗi ba. Gara tun ba a soma ba kada a fara. Tana wannan tunanin ne bacci ya kwashe ta. Washegari Umma ke faɗa mata su fara shiri nan da kwana 2 za su tafi Zaria da Aina'u. Sati ɗaya za su yi, daga nan za ta zo ta same su su wuce Wushishi. Jin za ta je Zaria wurin Anty Bintu ya sa ta farin ciki har ta ɗan manta da tunanin da ta kwanta da shi ta tashi. Shirye-shirye suke yi daga ita har Aina'u sun haɗa kayansu da komai. Yassar ne zai kai su ya dawo washegari. Da yamma ne ta tafi gidan Ja'afar saboda ya ce yana son ganin ta. Ta ce ya bari za ta zo da kanta. A gida ta bar Amatullahi tana bacci. Sun ɗan taɓa hira da Sabira ta tashi ta ba su wuri. Ba wani dogon abu ba ne, maganar karatu ya yi mata wanda ya ce sun yi shawara ne da Shema'u za su haɗa kuɗi su biya mata ta koma makaranta. Kuka take yi sosai kamar ya san abin da take son yi kenan. Yaya Ja'afar, Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Ni ma abin da yake raina kenan don ba na son na yi ta zama haka. Kada ki damu Asma'u, ina so ki manta da rayuwar baya ki yi ƙoƙarin gina rayuwa mai kyau daga yanzu. Kada ki manta ko ke wace ce a inda kike. A yanzu da kika dawo gida inda mutane suka san ki suka san labarinki, rayuwarki ki zauna da shiri na fuskantar ƙalubale kala-kala. Dole duk inda kika shiga ki ji maganganu marasa daɗi daga bakin mutane daban-daban. Abin da nake buƙata daga gare ki bai wuce ki toshe kunnuwanki ba. Komai ya farko yana da ƙarshe. Ki mayar da dukkan lamarinki ga Allah sai ki ga kin yi nasara. Ta yi murmushin takaici, haka ne. Kuma na gode da shawararka. Dole ne na yi haƙuri da dukkan abin da mutane za su ce game da ni da Amatullahi. Irin labarin mu dai da wuya yake zama tarihi. Duk wanda ya san mu duk sanda muka haɗu sai sun tuna wannan ƙaddara har jikoki idan da rabo na san za a goranta musu wata rana. Ta kare maganar da kuka. Tausayin ƙanwarsa ya ji sosai.
Ya daɗe da sanin cewar illar zina tana bibiyar mutum duk inda ya je, musamman idan akwai haihuwa tsakani. Fatanmu kawai Allah ya tsare mana imaninmu ya kare mu daga faɗawa sharrin shaiɗan da muƙarrabansa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.